Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cikin muhimmancin aure shine a samu zuri'a, a haifu. Allah ya ce aka samu banina wa hafada, ‘'ya'ya da jikoki su ne hafada tsakaninku da mazajenku. Sannan kuma wa razaqakum min at-tayyibat, Allah ya azurta ku daga tsarkaka daɗaɗa, wanda bakina ba zai iya faɗan iya arzikin da Ubangiji ya miki tsakaninki da ke da mai gidanki ba. Amma daga cikin manufofin shine ku tara zuri'a. A yau Allah ya kawo mu lokacin da mace za ta zauna a teburin fahimta na juna tsakaninta da mijinta, irin tasa fahimta cewa mun yi alkawari ba za mu haihu ba ni da kai. Tun da ya zo neman ke ce shi baya son haihuwa. Eh wallahi ni ma haihuwa ba damuna ce ba. A je a rayu an gama da ke, ya mai da ke ma baki san ma me kike yi ba. Me ya ribar zaman ki da namiji idan baki haihu da shi ba? Allah ya baki haihuwa, amma saboda neman duniya da neman morewa, namijin da bai da tabbas, dan namijin wannan zamani da bai da garanti, in yau ke ce gobe ba ke bace. Idan yau ya mutu a kanki, ko ya nuna zai mutu a kanki, ko ya nuna ke ce rayuwarsa, wallahi gobe Allah zai iya bashi wata ba ke ba, ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki, ya ci mutuncinki, ya jefar da ke a bola. Ƙwallon mangwaro sai ya fi ki kima da daraja, dan shi ana iya ɗaukarsa a shuka shi ya tsiro a yi wani iri. Ke ko idan ya riga ya gama zubar da ke, kin zuba kenan. In kin ci sa'a ki kama gasa masara a bakin titi, ko toya kosai, ko kuma ki kama gasa ko toya awara. So ku daina zama kuna ittifaki na saba wa Allah da ku da mazajen ku. Wata tun da